الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 25 ga watan Zulqa'ada 1444 hijiriya, ya yi daidai da 14 kenan ga watan 6 2023, a wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Abubakar Kawundo da marigayi Alhaji Manga, wa'annan Allah ka musu rahama. A wannan anguwa Tudun Wada Yamma a fadar jiha a cikin garin Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismail Idris, Allah ya ji kansa, Allah ya ji kan iyayenmu mata da maza da 'yan uwanmu da suka gabata. Shugabanmu na ƙasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, shugabanmu na jiha a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da sauran shugabanni, Allah ya musu gudunmawa. Sauran bayan Allah da suke zuwa sauraron karatun nan, muna roƙon Allah, kowa yana da buƙatan alkhairi, Allah ya biya mar. Duk wanda yake da damuwa a cikin gida ne ko a kasuwanci ko a harka na yau da kullum, Allah Ubangiji ya yaye mar. Akwai mata da suke sauraron mu daga cikin gida, su muna roƙon Allah, duk wacce take cikin wani hali ko wani kunci ko damuwa, Allah kai ne mai yayewa, Allah ka yaye mata. A wannan littafi da muke karantawa, Tahdhibu Targhib wa Targhib na Sheikh Al-Hafiz Abdul Azim ibn Abdul Qawi ibn al-Mundhiri, idan mai irin wannan littafin da ke gabana ya duba, zai ga shafi na 169, ma'ana hadisi na 280 daidai. Malam ya ce: targhibul mar'ati fi sadaqati min mali zawjiha idha adhina wa tarhibuha minha ma lam ya'dhan. Wannan babi abin da zai koyar da mu shine targhibul mar'ati fi sadaqati min mali zawjiha. Akwai kwadaitar da mace ta yi sadaka cikin dukiyar mijinta. Ma'ana ya halatta mace ta yi sadaka cikin dukiyar mijinta idza azina, in yayi izini. Masararsa, wakensa, shinkafarsa, kudinsa, kayan sawansa, wane ne wane ne nashi, ya ce mata ko ta ce mar, in shi ne ya ce duk abin da ba wani ɗanga hankali ba, ba sai kin tambaye ba, za ki iya kyautarwa. Ko kuma ta ce ka yadda idan ƙanwarka ko ƙanwata ko dangina ko danginka ko wata mabukaciya ko wani mabukaci ya zo gidan nan, za ta tafi, ga buhun shinkafa zan yi auna mata kwano ɗaya, biyu, uku, ko ƙanwata ko ƙanwarka ko yayarka ko waye ko ‘yar uwana ko wani mabukaci. Kana da kayan sawa da yawa, wani kawuna ne ya zo, babbanka ne, ka yadda cikin kayanka in duba akwati wanda sun ɗan sha ruwa sai in ɗauka in ce gashi, ko ban tambaye ka ba, suka yi yarjejeniya, na yadda, na yadda. A'a, kuɗin da kake bani ajiya ne, ƙanwata, yayata, ƙanwarka, gwaggwanka, waye ta shigo gidan nan, in ɗauki 200 in bata na nafe, a wannan ba damuwa. Jama'a mun gane wannan kenan, in miji ya yadda kenan. Kaga wannan abun ma yana daga cikin abin da ya kamata a kula da kyau. Mutum yana samu buhun masara a gidansa, buhun shinkafa, bai ce a lalla wani ya ga kanwarsa tana aure tana shan wahala, yayarsa ko waccan ita nan ta zo bata 200 na nafe, auna mata shinkafa kwano uku, kwano huɗu, mu muna da buhu, Allah ya hore mana. In kika yi wannan ba komai. Mun gane jama'a? Ta yi dare a gidan ma, ki dan ƙara abinci, ki ka mata kula, in ta koma ba sai sun yi abinci ba, an samu sauƙi kan sauƙi kenan. Mun fahimci wannan? To duka wannan kenan in miji ya yi izini. Amma in ko miji bai yi izini ba, duk da abu mai kyau ne, to ba a ce ta yi ba. Wa tarhibuha minha, ana gargaɗin mace da tsoritar da ita kada ta yi malam ya azan, in mijin bai yi izini ba. In miji ya yi izini shi kenan.
Wuri ɗaya ne tak aka yadda da mace ta ɗauki dukiyar miji ko bai yi izini ba. Idan mijin yana da wadata, ga ita ga 'ya'yanta ba sa ƙoshi, kuma yana da wadata, ga buhun shinkafa a gida, ga buhun masara, ga waye, ku auni kwano ɗaya kawai, an ko ka ƙara, ko ya auna musu kwano ɗaya ya rufe sito. Me yasa ya zama halal? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, matar Abu Sufyan ta je wazansa ta ce, ya Rasulallah, inna Aba Sufyan ar-rajulun shahih. Abu Sufyan yana da ƙwauro, baya ban abin da zai ishe ni da ni da iyalena. Manzon Allah ya ce in ya fita sabgoginsa, lallaba ki auni abin da zai ishe ki ke da iyalanki, wannan halal ne. Kun ga ai ba da izinin miji ba, wannan an yi daidai. Duk mai gidan da Allah ya bashi wadata baya wadatar da iyalai, uwar gida ta tsakiya, amarya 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 garau, ta ɗaibi abin da zai ishe su, ta yi daidai. An Aisha ta radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala idza anfaqat al-mar'atu min ta'ami baytiha ghayra mufsida kana laha ajruha bima anfaqat wa li zawjiha ajruhu bima iktasaba wa lil khazin mithlu dhalik la yanqusu ba'dhum min ajri ba'dhin shay'a. Aisha Allah ya kara mata yadda tace lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza anfaqatil mar'atu min ta'ami baitiha, idan mace ta ciyar daga cikin abincin gidan mijinta, gaira mufsida, ba dan barna ba, ba dan in kuntata mar ba, ba dan in halakar da wuri ba. Wani in ya kawo buhun masara sai ta auni kwano 10 ta sayar, ta kashe kuɗin, ta ci banza, ta ci wofi, ta ƙi gama da abinci da wuri, ina jin yunwa, ita kuma ta ci awara, ta ci tsire, ta dafa ganda, ta sayo kaza a ɓoye ta ci. A gane? Ko kuma ai mijina buhu yake kawa, duk matar da ta shigo gidan ba ta kwano 5, waccan ba ta kwano 5, idan mata 10 suka shigo gidan ila labarin buhu yake jama'a? Abu ya kare ba? Gaira mufsida. Manzo Allah ya ce ba na barna ba. Kenan duk abun da in kowa ya ji zai ce wannan na hankali ne. Idan ta yi wannan, kana laha ajruha bima anfaqat, wannan abun da ta bayar kwano 1, kwano 2, kwano 3, Allah ya bata lada. Wali zawjiha ajruhu, mijinta ma yana da lada, bimaktasaba, na abun da ya fafutuka ya kawo har aka samu aka yi sadaka. Miji ya samu lada, me mata ta samu lada jama'a. Walil khazini mislu zalik, haka kai ma idan an baka gadi, yaron shago ne, yaron sito ne, mai kula da kaza ne, kai ma kana da wannan dama. Mai gidanka ne ya yarda da kai 100%, ya yarda da kai menene, ya baka shago, mai bara ya zo wucewa, ka ɗauki naira 20, naira 10, naira 50, ba kuɗinsa ba ne, ka bayar, ka samu lada. Ai naira 10, naira 20, naira 50 ba matsala ba ne wannan. Amma duk wanda ya zo wuce ya yi bara, malam taimake ni, kalalo yan dubu dubu guda 10 ka zuba masa a kwano, wani ma ya gani ya kwana ka sa masa 15, wancan ya dawo ka sa masa 20, in aka yi sati ina shago? Kaga matsala ta faru ke. Isa ka ce banda na barna. Ai Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi gadin sito, amma wani sata ma ya ba ma cewa a taimake ni ba, da ya cakwame shi ce ka yi haƙuri ina da iyalai ne, sai ya bar shi. Kenan wanda aka bashi kula yana da wani iko akan abu, da sai ya ce a'a ni ajiya aka ban baka isa ba. Ya san yana da mutunci a gaban manzon Allah, da ya san ba zai ci amana ba, sai tun da iyalai ne je ka. Washe gari mutum ya sake dawa, ya sake tafke shi, ya ce haka, washe gari haka, a na uku ya ce to bari in gaya ma abin da in kai ba zan sake dawa ba, ka karanta ayatul kursi. Ya karanta ayatul kursi sai bai dawo ba. Manzon Allah ya ce ka ji abin da ya faru 1 2 3, ya ce ka san da wa kake zance ta? Ya ce shedan ne, ya faɗi gaskiya amma shi makaryaci ne. Kun fahimta ko? To shi kaga Abu Hurairah ya ga yana da iko akan abun ne. Idan mutum aka bashi kula dukiya shi ma yi wannan lafiya kalau. La yanqusu ba'dhum min ajri ba'dhin shay'a, ba ladan wanda zai tabu, kowa ya samu lada. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito, hadisi na 1425, Muslim hadisi na 1024, wal lafzu la wa Abu Dawuda, Abu Dawuda ya ruwaito hadisi na 1685, Ibn Majah hadisi na 2294, At-Tirmidhi hadisi na 671, Nasa'i a juz'insa na 5 hadisi na 65, Ibn Hibban hadisi na 3380 da 47. Wa inda ba'dihim, a wata riwayar, idza tasaddaqat badala idza anfaqat. Kenan idza tasaddaqatil mar'atu min ta'ami baitiha, idan mace ta yi sadaka ba in ta ciyar ba, ma'ana da dullayin guda ne. Hadisi na 281, wa an Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: la yahillu lil mar'ati an tasuma wa zawjuha shahidun illa bi idni wala ta'dhana fi baitihi illa bi idni. Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yace lalle ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yahillu lil mar'ati, baya halatta ga kowace mace, tsohuwa ce, matsakaiciya ce, amarya ce, wane ne, in dai matar aure ne, ya ce lil mar'ati an tasuma, ta yi azumi na nafila, ba na Ramadan ba, ba na bakance ba, wa zawjuha shahidun, mijinta na gari, ba yana cikin gida ba, yana gari, ba yana halin tafiya ba. Kenan in yana halin tafiya ya halatta ta yi, illa bi iznihi, sai ta ce ka yadda gobe in yi azumi, ba sanarwa ba cewa ni fa gobe zan yi azumi, ba za ki tashi da azumin ba. In ko ta tashi kawai raga-raga da azumin na karka bashi. Ya gane ko? Tambayan izini aka ce ta, in ka yadda gobe in yi azumi, ba ta ba, a'a, wanda ya ta wannan. Me dalilin wannan hadisin? Dalilin da manzo Allah ya wannan hadisin dogon hadisi ne. Safwan ibn al-Mu'attal sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Malam, ka gane mata suna da rikici fa. Bawan Allah nan sahabi radiyallahu anhu fa, sai da ta bashi bata kawo karansa ba, bata ce barni in je wajen manzon Allah ba. Mun karanta a satin da ya wuce Zainab mata Abdullahi ibn Mas'ud da suka yi rigima, ta ce zan yi sadaka, ya ce ba ni. Ta ce a'a, ka je ka tambayi Annabi tukunna, in ya ce in baka sai baka. Sai ya ce a'a, ke ki je ki tambaye shi. Ta je ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba ta amsa, ya ce ai duk macen da cewa mijinta sadaka ta samu lada kashi biyu, ladan sadaka, ladan kusantaka. Ma'ana in mace Allah ya ba ta arziki ta ɗauka ta ba mijinta, ladan kashi biyu take samu. Ba ‘yar bala'i ‘yar gori, na sai da dawan biyar, ai ina bin kama bashin magin ɗari da naira 15, ai jiya ma ni na sayi manja, ai icen ran sallah ma ba sai da na karo dami ɗaya ba. Wa ya fi ki ɗiban girki? Nama kafin ya soyi nawa kika ci? Mu fanshe ta nan, ko ba haka ba? Tsoka nawa ta ci kafin ka ci? Ku fanshe ta nan. Wani dattijo ya zo yana zaune yana da gonan mangoro, aka zo a guje ana haki, baba yara san suna can suna ta ɗiban mangoron kai. Ya ce kai, ni ma wata gaskiya ce da ni? Ya ce su ɗiba ayi kakara a gaban Allah cikin laifukan da na yi. To su matan wani gaskiya ce da su? Naman da ake kawo ya sarkin ɗiba ba su ba ne? To ka ji manya ma abin da suka faɗa tukuna balle balle. Eh, wane da gaske wani nama in ka kawo aka yi kason kai daga nan kasan an cuce ka, wallahi sai da kai shiru, wallahi kasan an cuce ka. Allah shiru ko muke, wallahi muna sana an cuce mu. Ko yanzu ba sayan shi? Gaskiyar kafa ya ce lokacin da ake sayan naman kenan. Allah ya nanata wannan abu. To matan nan sai da ta bari ya tafi wajen manzon Allah cikin sahabbai, aka dubo mata yana ciki, annabi yana duk ana ciki, ko sai ta zo, assalamu alayka ya rasulullah. Wa alaikis salam. Manzon Allah ya san matarsa ne, sai ta ce inna Safwan ibn al-Mu'attal, gashi ne yana ji yana kallon sun koyar da kai, yufattiruni idza sumtu wa yadribuni idza sallaitu.
Wala yakhruju li salati subhi ay wala yusalli subha illa ba'da ma tala'ati shams. Abu uku kafin a bata sai da ta faɗi laifinsa uku. Ya rasula, ga can mijina da a cikin jama'a fa malam. Kamar yanzu na fa muna zaune ne kawai. Sai wata mata shigo, assalamu alaikum, wa alaikum assalam. Wancan ba fa kai na nuna ba, haka nuna yi ba, nuna ya tsare yawa. Mijina ne yayi kaza yayi kaza, dun mu kalle shi. Jama'a, ba fallasa ta faru ba? To shikenan, a gama abin da za a yi. Ta ce abin da yake shi ne in na ɗau azumi sai ya karya mun azumi, in na yi sallah ya ƙera ni. Gashi shi kuma baya fita, baya sallan asuba ya sai rana ta fito. Idan ka ta haɗu da malami mai zafin kai ba sai ya kafurta shi ba yanzu? Eh, malami mai zafin kai zai ce ya kafurta. Sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, Safwan, ka ji abin da matarka ta ce. Ce na ji ya Rasulallah. Me yasa tana sallah ka dake ta? Ya ce ya Rasulallah, ni na ji in kana mana sallah raka sura ɗaɗɗaya kake karantawa, amma ita duk sallah sai ta dinga karanta surori biyu. Wani lokacin ina sauri ko ina da bukatan za ta min wani abu sai ta dabka surori biyu. Eh, manzon Allah ya kalle ta ce, baiwar Allah, sura ɗaya ta ishe ki. An zage Safwanu, an ga bakar magana. In ka lura ma waye abun da wata kife. Kaga bai ce me yasa ka dake ta ba, bai ce kuma ta rama dukan ba, ta jibgu. Ai yana karya mun azumi. Safwanu, ta yi azumi ka karya. Ya ce ya Rasula, ni saurayi ne, ina da sha'awa. Sai na dawo da rana na ce mata bismillah, sai ta ce wa ina azumi. Ni ko sai ne raga-raga da azumi. Manzo Allah ce ka ci gaba da raga-raga da shi. To shine sai ya ce la yahillu lil mar'ati an tasuma wa zawjuha shahidun illa bi iznihi. Ai bai halatta ki azumi ba mijinki na gari sai in ya yadda, bai yadda ba ya raga-raga da shi. Kaga mutum ya karya azumi kuma ya samu lada. To ba baya sallan asuba sai rana ta fito ba in ta tashin sa. Ta ba ka sallan asuba sai rana ta fito. Ya Rasulullah, sana'an hannu nake yi, aikin ƙarfi nake. Ce wallahi ya Rasulullah, idan muka gama aiki in muka dawo muka zuba muka kwanta bacci ka annana mauta. Yace wallahi yanda ka san gawawwaki haka muke. Yasa bana fita sallah asuba, sai wallahi sai rana ta yi ake tashi na da kyar. Sai manzo Allah ya ce masa idastayqasta fasalli. To in garin ya waye rana ta fito, in daga ka tashin kai ƙoƙari kai sallah. Ya ma shi ya ce abin da yara suke wai saci. Eh, wane ne ta sai kenan ta kama hanya ta yi tafiyarsa. Kaga yanzu ya tashi zai gasa da abokansa, assalamu alaikum. Ba ya tashi da ƙarfi ba, ba ba da shi ba. Ita kuma sa je su haɗu a can. Sallallahu alaihi wasallam. Kenan kaga akwai hikimomi ana. Mace ta yadda namiji babba ne, ita karama ce. Dole ta yadda nan haka Allah ya ce, haka annabi ya ce, haka shari'a ta ce, haka kowa ya ce. Babanta ma haka ya ce. In ta ƙi ta ƙi na Allah, ta ƙi na annabi, ta ƙi na kowa. Wanda ya ƙi na Allah, ya ƙi na annabi, ya ƙi na kowa, ya shiga uku, ba ruwan kowa da shi. Kenan ko ba haka ba ne jama'a? Ku kiyaye mu wallahi, na ga muku. Allah ba tsoron ku muke ji ba, shakka ne kawai. Ku kiyaye mu. Ta. Wannan hadisin wala ta'zana fi baitihi illa bi iznihi. Kada ta yi wani izini ya shiga gidansa sai inda izininsa. Kada wani, ma'ana muharrami, ba yayanta ko kaninta ko waye ba. Duk wani wanda baya cikin muharramai kada ta kuskure ya shiga gidansa sai da izininsa. Wa ita yar kasuwa ne, duk wanda ya zo ya shiga gida waye faɗa? Sai miji ya yadda. Waye waye ya zo ba kada ya kuskure shiga gida sai da izini. Yan boko wata ma a suna jami'a shikenan. To yanzu gashi ni ina jin yawa ban fito ba, hau bayan mashin mu je gida, Daman na dafa mana abinci na mijina a kula, sai ga zai zo ya samu ina abinci na, wallahi wani classmate ɗina ne lokacin lecture ta yi zafi shine da ne a bayan mashin muka zo, shine na sa masa a na sa muka cinye. A shikenan, kaga ɗana kenan. Karki yadda wani ya shiga gidansa sai da izininsa. Kun fahimci wannan? Wannan Bukhari ya rawaito hadisi na 5195, Muslim hadisi na 1026, Abu Dawud hadisi na 2458. Wa an Asma'a radiyallahu anha qalat qultu ya Rasulullah mali malun illa ma adkhala alayya az-Zubair afa atasaddaq? Qala tasaddaqi wala tu'i fayu'a alayki. Wannan Asma Allah ya kara mata yadda ta ce, nace ya Rasula, mana ta je ta samu manzon Allah, ta ce ya manzon Allah, mali malun, ban da sisi, ban da kuɗi, illa ma adkhala alayya Zubairu, sai abin da Zubairu bin al-Awwam mijina ya kawo. Ma'ana irin matan da ba su da sana'an komai a gida. Kaji matar sahabi ne tace ba ta da komai. Amma yanzu duk an zuga mata, in kika zauna ba kya komi shikenan kin zama baiwa, mijinki zai mutu ki lalace. Duk yawanci matan ku suna kaddarawa za ku mutu ku bar su. Yasa wai ki zama za ki iya riƙe kanki, kafin ki yi tunanin riƙe kankin waye riƙe ki? Jama'a ba na ce fa sana'a laifi ba ne, sana'a tana da muhimmanci a wajen mata, su yi sana'an gida, su yi menene. Amma yau duk wanda kaga yana sakewa matarsa, duk inda 'yan sai siyasa suka kira tana can, an yi rigima da ita, an yi gwagwarmaya, wata ran za ka fara jin magananta a zaren bunu, daga nan ta zare maka, kai kan ka shiga uku. Idan ka kuskura matarka ta je ta laso wani abu mai daɗi a wurin 'yan siyasa, wallahi ba mai taro maka ita. Za ka kar ka kuskura. In sana'a ne a gida, komin ƙarfin da za ta yi, ta yi. In ta kama kai ka fita ka yi. Me an laifi idan matanka sana'anta ya girma ta fara maka awara? Ba ga ɗan agajin mu Milo ba? Wa bai sani ba, kuma haka yake faɗa. Ce shirya mun menene kakan daɗi ne ko uban daɗi ne? Sai a kai masa ga wayarin, ga agaji, ga wa'azi, ga nukud. Ba shi kenan ba? Aikin hajji ma in ka ji an ce laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, babu laifi kai kasuwanci in ka je aikin haji. To babu laifi in matar ka yanzu za ta nama alale mai zafi, kana kawo majalisar ku ana tsokanan ka kana sayarwa, ba komi. Dan ka sai da alale laifi kai? Tana maka masa kana sayarwa, ba komi. Ta ma dan wake ko ta kasa ma ko kana irgawa, ba damuwa a ciki. Ta dora ma shinkafa da wake, duk wannan ba illa. Ka ci a gida ko kuma ta ce kashi ɗaya a can ka ci, duk wannan ba damuwa. Ba ku ja ni hira da wani ciro ta masa turoki ne ko wane ne yana fim, amma ya ce abin da yanzu matarsa ne take masa kunun zaki yake sayarwa. Me illa in matarka ta ma zoɓo, ta ma kunun gyaɗa, ta maka menene kana sayarwa, babu damuwa. Na gaya muku wani bawan Allah sai da ya ce mana matar mutum take masa ɗan wake, yana kaiwa gidan biredi, ana tsokanansa mijin mai ɗan wake, mai ɗan wake, ana dariya yana karɓan kuɗi. Ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, gidan biredi ya nemi ya durkushe, mai gidan biredi ya ce zai sayar. Mai dan wake ya zo ya ji ana labarin za a sai da gidan biredi, ya ce nawa ne? Aka ce ba mu waje. Ana magana da masu kuɗi ba mijin mai dan wake ba. Ya ce a yi magana, aka faɗi kuɗi, ya je shi ya dawo da ledodinsa, aka irga kuɗi, ya zama mai gidan biredi mai dan wake. Me laifi a cikin wannan jama'a? Ba wani damuwa a ciki. Kwanan nan wani makwabcinmu ya aure, yana ta barazana kawai. Ya zo da mashin yana kauce mu, ya na ga irin faran bokitin nan a cike da wani abu da riɗi ake cewa na masu dunkule dunkulen nan. Ce masa wane tsaya mana wannan ɗin me wannan kuma da empty yake wucewa. Sai ya ce mun wai na Umma ne, na mamansu ne. Ce ina zan je in samu Umma yau. A ba sai ka tambaye ta ba. Eh, yanzu kaga wata aike shi, ita babu laifi a wannan. Jama'a mun gane? Dan haka sati mai zuwa idan wani ya taho da zoɓo mai kyau, in an gama sallah muna iya saya, ba wani damuwa. Na fata mun gane. Ta. To To ta ce ba ni da wani kuɗi illa ma adkhala alayya Zubairu, fa hal alayya afa atasaddaq, to zan iya ɗaukan cikin wannan kuɗin. La'alla akwai wanda al'adansa in ya tashi da safe zai tafi sai ya ce ga 3,000, ma'ana a 3,000 nan akwai cefenan rana, shi dai ya dawo ya ci abinci da rana ya samu na dare. Akwai wanda kuma zai auno shinkafa ya auno manja sai ya ce ga na ice. Akwai wanda kuma komi ya saya, in ya gama sai ya ce to ga naira 100 ko 200, ba san me zai. Akwai wanda kuma zai gama komi amma ba zai bayar ba. Akwai kuma wanda zai bayar ce to iya abin da ke jikina ku yi hikiman ku na mata. Akwai kuma wanda zai yi kaman yana waya ya gudu kuma bai da kuɗi ne, wallahi kuma bai da kuɗi ne. Ya tasallalu na kenan, yan sulalewa, bai da kuɗi ne kuma. Mun gane? Ɗazu-ɗazun nan ina zaune da wani ke ce ta yana addu'a, ce ina shan wahala a gidan nan fa sosai sai kana gani na haka ne kawai. Ya ce duk ran da na kawo za a kasa da ni. Ya ce in na kasa kawa wallahi ina ganin ta da 'ya'yanta suna ci ban ci. Wallahi haka ya gaya mu. Kaga ai bata kyauta ba. Kafin ta samu 'ya'yan waye ciyar da ita? 'Ya'yan ba ta nuna musu dan sun kawo babansu ya ci mai an laifi. In har sun kai su kawo ai sun girma. Kaga wannan hatsari ne, muguwar uwa kenan. Allah ka raba mu da su. Ka kiyaye wannan wata dabara zan baku fa. Ka koyi ƴaƴanka su shiga jikinka. Wa ya ɗinka muku kayan sallar? Ce baba kai ne. Ce to a kun san wanda ya ɗinka muku. Na gaya ma gaskiyar magana na. Wa ya kawo tuwon nan aka baba kai ne. To kai addu'a ce Allah saka baba da alheri. Ta wallahi wata muguwar in ta shirya maka wani abu za ka sha mamaki. Da baban ɗanka kawai in kai kai ya san kai kai duk abin da kai ce mama ne ta saya mun, ba ita ba ne, ni ne da kuɗi na na saya ma yaro. Wannan shine gaskiyar magana. Da yawansu ba su da imani, ba su da kirki. Yawwa. Sai ya ce qala tasaddaqi, annabi ya ce ki sadaka. Ashe jama'a babu laifi in ka ɗauki kuɗin cefane ko kuɗin mai ka ba wa matarka, a ciki ta ɗauka ta ba wa mai bara naira 20, 10, 50, babu laifi. Sauran kuɗin cefane ya rage ta ɗan siya wa yara wani abu ta yi sadaka, babu laifi da wannan. An gane ko? Sai ce tasaddaki wala tu'i fayu'a alayki. Kada ki dinga tattarewa duk kuɗin da mijinki yake baki, baki ɗan ba da sadaka, in kin yi abinci baki ɗan sanwa wasu, fayu'a alayki, ke ma sai Allah ya tattare hanyar samu ya hana ki. Mana duk wanda ya dinga tattarewa kar kowa ya samu komi daga gare shi, to sai Allah ya tattare shi ma ba zai samu komi daga Allah ba, magawa zai sha wuya. Mana karki haka ne, ke ma ki dan buɗa kaɗan. Wa fi riwayatin annaha ja'at an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama faqalat. A wata riwaya aka ce ai ta zo wajen manzon Allah ne ta ce ya nabiyallah, ya annabin Allah, laysa li shay'un, ni ban da komai illa ma adkhala alayya Zubairu, sai iya abun da Zubairu ya fafutuka ya kawo. Fa hal alayya junahun, akwai laifi a kaina an ardaka mimma yudkhilu alayya, in dan bincini kaɗan cikin abun da yake kawo mun in sadakar in yi kyauta. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce irdakhi mastata'ati, ki dan bincina cikin abin da ya bincino miki abin da zaki iya gwargwadon iko. Wala tu'i, kada ki tattare ki yam, fayu Allahu alaiki, sai Allah ya ɗebe miki duka ya tattare baki samu koma. Jama'a kun ga dai a nan akwai ɗagawa mata kafa kenan su ma. Kenan mu ma magidanta kar mutum ya zama ɗan tare-tare ne. Komi wasu an lissafa. Na sha gaya muku wallahi na ga mutumin da in ya sayo ledan magi kuma yana samun kuɗi da gana masgo ɗinsa da kwaɗonsa, in ya tashi fita sai ya irga magi kwalli biyu sai ya bata, sai ya sa gana masgo sai ya kulle. To wani mayan magin magi biyu sai ya cinye su a ɗan wake, sai kuma ka ce a sa a miya, kuma miya ba ta yi daɗi ba. Malam magi mai sita in bai ji a miya ba ina daɗin miya ciki. Ta kar ku ce tallama na musu, ni ba tallama musu ba, amma dai magi mai sita wallahi akwai sita kam. Mun gane? To don Allah kada ana kuntatawa mata. Ka san cewa 700 ya ishe ka ce fa ne in Allah ya da kuma da hali miƙa mata 1000.
Kaga ba tsumewa ba rigima. Mun gane jama'a? Idan suna jin ɗan motsi a jikin sunan Allah yana rage faɗa. Allah in mata suna jin ɗan motsi-motsi a hannunsu yana rage rigima. Duk wacce ta shigo a don an tafiya ga wannan, a haba ni kan na kin ga tafiya ta, in ta miƙa in aka biya robi ta guje kuma sai ta damƙe. Ton ba ta da sisi kaga ba ta da abin da za ta bayar. To ana ɗan ɗaga musu su ma suna ɗan yaga. Kun gane? Idan Allah ya sa wata ran aka je aka ɗan yi samuwa, ka san samuwa tana faɗowa. To ko da mutum yana ga cewa akwai kaza a gidana, ga madara, ga waye ga waye, to kuma kuɗi a hannu yana sa mutum ya ji daɗi ya ji nutsuwa. Ce mata kai an samu yau ga 3,000. In ba ta cewa Allah ya kiyaye hanya, ranar za ka ji ta ce Allah ya kiyaye. In ka saba ko 12 dare kai baka da ba, tun ƙarfe inda mangariba za ka ce ni har yanzu baka da ba ne, ko baka ba? Me ya janyo maka 3000? Eh, in an samu kenan fa. Allah ya ƙara buɗa mana. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito hadisi na 2590, Muslim hadisi na 1030, Abu Dauda hadisi na 1699, Tirmidhi hadisi na 1960 daidai. At-targhibu fi it'ami at-ta'am wa saqi al-ma wat-tarhibu min man'i. Wannan babin zai ga mana magana akan kwadaitarwa wajen ciyar da abinci. Babu abin da Allah yake so kaman kana ba wa mutane abinci. Wa saqil ma, da shayar da ruwa. Afdalus sadaqa sadaqatul ma, mafificin sadaka kai sadaka da ruwa. Wattarhibu, da tsoritarwa min man'ihi, mutum yana da daman ya ba wa mutane abinci ya ki ba su, yana da daman shayar da su ruwa ya hana su. Ana tsoritar da mutum kada yi wannan. An Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ayyul islam khair, qala tut'imu at-ta'am wa taqra'u as-salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Allah ya kara musu yadda. Ba ga irin ta ba, ba ga wani ya kawo sadaka ruwa ba. Wasan iya ladansa yanzu banda Allah, wallahi banda Allah ba wanda ya san iya ladansa. Sadakar ruwa ba babban abu ne. Abdullahi ibn Amr ibn al-As yace anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya tambayi manzon Allah ayyul islami khair, duk musulunci komi alheri ne, wanne abu ne yafi alheri a cikin alhairan da musulunci ya zo da shi? Qala tut'imu ta'ama, dafo abinci ko a ɗanye ka ba wa mutum. Yace shi an na farko, ciyar da abinci to ƙarshe kenan. Amma mun ji wannan. Wa taqra'u salama, kace assalamu alaikum ala man arafta wa man lam ta'rif, akan wanda ka sani da wanda baka sani ba. Ka duba wasu manyan abubuwa, ciyar da abinci. Masu kuɗi da sun gane da sun more. Yanzu wani sai ya iya bin kaf anguwan nan, in ya bi layi sai ya dire duk gidan da ba su da arziki, sai ya raba musu buhun masara ɗaɗɗaya. Wallahi ba abin da ya jijjiga shi a arzikinsa. To ka more. Kullum irin wannan munasaban nakan faɗa, an ce kamar yadda aka ba mu labari kuma ka gano na magana ce mai inganci. Allah ya ji gan Alhaji Umaru Dan Bozu. To Sheikh Ismail Idris zan tafi umara. Allah ya ce Alhaji sau nawa kana zuwa umara? Ya ce sai an yi lissafi. Ce to bana umaran nan ka haƙura da ita ka sayi abinci ka ba wa talakawa. Ya ce na yadda malam. Wannan gidan ba abinci sai su ga buhun masara na shigowa. Wancan kaza. Ko da zai dawo da yamma da ya shanyo kwana sai ya ga ƙofar gida an cika. Me ya faru? Jiran ka ake yi. Jiran me? Wani na kuka, wani na nagode, wani ka taimake ni, wani ni kam kai ne ubana, wani ya ce yanzu kaga da umaran na je wallahi wani ina dama sai harare ne ban bashi jallabiya ba.
Amma kun gane wani abun akwai hikima a ciki ba. Kada wani ya ce fa na kushe zuwa umara. Ban kushe zuwa umara ba, amma wannan wajen akwai aya a ciki. Don Allah da masu kuɗi, yanda yanzu talaka yana sayan gari 550, 600 kwano ɗaya. Kwanon gari guda ɗaya fa. Akwai mutumin da na sani kwanon gari bakwai ake ci a gidansa. Kowa mai kuɗi ba ne. To shinkafa kwano nawa? Yanzu don Allah wanda ya je da ƙyar ya samo gari rabin kwano ko kwano ɗaya da rabi, ko ka ji mutum yana cewa a bashi wai gari wai kwano ɗaya da gwangwami biyu, duk in ka ji ana wannan wuya ce kawai. Sai kawai yana wucewa sai ka bashi buhun masara. Wala wani sai ya manta ya nemi runguman buhun masaran zai ɗauka a kayi. Addu'a nawa za a yi, mutane nawa za su ci? Da masu kuɗi sun gane wannan. Manzo Allah da ya ce zahaba ahadu dusuri bil ujur, ba fa kawai tarin kuɗi ake nufi ba, sai in kana miƙawa. Kawai wani ya ce ya je gingince anguwansu, ai manzon Allah ya ce masu kuɗi sun tafi lada. Wa ga ma irin ka ake magana? Ba da kai ke fa, da masu bayarwa yake magana. Wanda yake bayarwa kam to talakawa sun tafi da lada. Ka yi sallama a wanda ka sani da wanda baka sani ba. Ma'ana abin da ake nufi, ai akwai inda ba a musu sallama. Wannan ittifaƙin malamai, ahlul bid'i ma ba a musu sallama. Wanda ka san cikakken ɗan bid'a ne ba za ka zo ka masa sallama ba. Aka ce duk wanda baya yi wa 'yan bid'a raddi to ya taimaka wajen rusa musulunci, ko waye shi. Haka in munasaba ta zo ana bid'a dole ka yi raddi in dai gaskiya kake zo. Duk wanda ka ga yana shafe-shafe, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ƙarya yake yi, ba gaskiya yake nufi ba. Mun gane? Haka wanda baya ma bid'a, yan bid'a raddi a wajen da suka yi bid'an su, to yanzu Allah zai waye ko ya fi manzon Allah iya wa'azi ne? Bai ba. Haka za a yi raddi in wajen raddi ya kama. Dan me? A nuna mutane gaskiya da kansu bata. To akwai wanda ba a musallama, amma ana magana misali yanzu ya faru, Usama suna zaune da wasu kafirai, suka bar sun cutar da su a Makka, su suka koma Madina, wa'annan suna Makka. Sai wata ran manzo Allah ya tura su waje, sai suka haɗu da wa'annan suna kiwo, suna ganin su suka watse, shi kuma wancan mutumin kawai sai ya tsaya. Usama yana zuwa ya zaro takobi, mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Usama ya ce ni za ka yi wa ƙarya, kana so ka kuɓuta ko ka manta abin da ka mu a Makka? Sai ya rufa da shi. Waye za a zare masa takobi ya tsaya? Suka arta kewaye bishiya suke har Usama ya cimmar ya kashe shi. Sahabbai suka ce ai tun da ya ce la ilaha illallah ka kashe shi, sai mun gaya wa manzon Allah. Su kuma ba cin hanci ba wani, ka san kai babban abokina ne, ba ruwansu da wannan. Ce ya manzon Allah gashi gashi. Manzon Allah ya ce ina Usama? Ya ce aqataltahu ba'ada an qala la ilaha illallah. Ya ce la ilaha illallah ka kashe mun shi. Ya manzon Allah ai shine waye maka aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa. Ya manzon Allah so yake kwaci kansa. Aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, ma za taqulu bi la ilaha illallah idza ja'at yawm al-qiyamah? Illa ilaha illa ta zo gaban ranar kiyama ta riƙe ka Usama, ya za ka yi da ita? Usama ya ce wallahi da ban musulunta ba sai bayan kashe shi da ya fi mu. Kun gane ko? A shekar kawai kenan yanzu in na ga mutum ban san shi ba kwata-kwata kawai Umar sallama. Sai in alama na gani ta zahiri, misali na ga cross, na san me sa cross, na ga menene menene, amma in dai haka kawai ban san mutum ba, duk wanda na gani in ce masa assalamu alaikum, shine alaman arabta wa man lam ta'rif. Jama'a mun gane wannan da kyau. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito shi hadisi na 12, Muslim hadisi na 39, Nasa'i hadisi na 107 a juz'i na 8. Wa an Abi Hurairata radiyallahu an qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam inna Allah azza wa jalla yaqulu yawm al-qiyamah ya ibn adam maridtu falam ta'udni qala ya rabbi kayfa a'uduka wa anta rabbul alamin qala ala ama alimta anna abdi fulanan marida falam ta'udhu أما علمت أنك لو عدته لوجدتني عنده يا ابن آدم استطعمتك فلم تطعمني قال يا رب كيف أطعمك وأنت رب العالمين قال أما علمت أنه استطعمك عبدي فلان فلم تطعمه أما علمت أنك لو أطعمته لوجدت ذلك عندي ابن آدم Istasqaituka falam tasqini. Qala ya rabbi kayfa asqika wa anta rabbul alamin. Qala istasqaka abdi fulanun falam tasqiki amma innaka law saqaitahu wajadta dhalika indi. Wannan Abu Hurairah ya rawaito wannan hadisin, ya ce lalle manzon Allah tsira da aminci, manzon Allah ya ce inna Allah azza wa jalla yaqulu yawmal qiyamah, ranar tashin alkiyama Allah zai ritsa wasu. Ka san an ce an ritsa mutum shine ba escape ko? Idan ya ritsa su sai ce ya ibn adam, ya dan adam, nan ba kira suna ba ne saboda sai an je za a kira suna. Wane? Yace labbaika ya rab, ya Allah na amsa. Sai Allah ya ce masa maridtu falam ta'udni, na yi rashin lafiya baka je gaida ni ba. To Allah ya yi rashin lafiya, wane bai je gaida shi ba. Ka kaddara yanzu sarki ya rashin lafiya, ba faje bai zo ya gaida shi ba. Misali fa da baka wannan, yaya idan miji ya rashin lafiya, ai ko ya jikinka bata ce mun ba, ni ma yana gani na ko sannu bai ce mun ba. Ummuna Aisha ba daga cikin abin da ya daga mata hankali a rayuwarta ba kenan, da aka tuhume ta da zina, manzo Allah ya ce tafi wajen iyayenta. Ta ce idan ba ta da lafiya kulawan da manzon Allah yake ba ta ya kai inda ya kai, amma da ke yana kokonto akan wannan, in ya shigo gida sai ya tambayi mama ta ya jikin yarku. Ta ce wannan abun ya daga mata hankali. Misali ce na yi rashin lafiya ba kai da ni ba. Kai kala ya rab, sai bawa ce ya Ubangiji kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, ta ina zan je in gaida kai bayan kai ne Allah ubangijin talikai. Kala sai ya ce ama alimta anna abdi fulanan, ai ka san ran da bawa na wane ya rashin lafiya ko? Ce eh na sani ya Allah. Falam ta'udhu, baka je ka gaishe shi bai ce eh lalle ya Allah ban je ba. Ama alimta, baka san ba, annaka law uttahu, da ka je gaida shi, la wajadtani inda, da ka samu cikakken ladan a wurina na yafe ma. To ka ki zuwa, kamar ni ne baka je ba. Saboda haƙƙin musulmi akan musulmi nawa? Shida, kowa sai ka bashi. In ka haɗu da shi kamar sallama, bai da lafiya ka gaida shi, ya mutu ka bi janazarsa, in ya kira ka gidansu ka amsa. Ma'ana ya ɗan dafa ɗan wani abu ya ce kaza kaza, wani alale muka yi, wani awara muka yi, ɗan ɗan wake muka yi, ka gane ko? Gujiya ya soya, kada ɗayan su ce na kira ɗayan ban kira ɗayan ba, an gane ko? To sai ka amsa. Idan ya nemi kamar nasiha, kamar nasiha. Wannan duk haƙƙin ɗan in yayi atishawa ya ce alhamdulillah, ka ce yarhamukallah. Ƴan uwanmu kowa yana da shi, ina da shi a kanka, kana da shi a kaina, wannan guda shida. Ta yabna adam, sai Allah sake ta ya kai ɗan adam, istat'amtuka falam tut'imni, na nemi kaman abinci ka hana ni. Sai bawa abun ya ba mashi, ya Allah mala'iku ma ba sa ce ba sa sha balle kai. Kala ya rabbi, ya ce ya Ubangiji kaifa ut'imuka, ya zan ciyar da kai, wa anta rabbul alamin, kai ne ubangijin talikai. Kala ama alimta annahu istat'amaka abdi fulanun, bawa na wane ya nemi ka bashi abinci, falam tut'imhu, baka ciyar da shi ba, baka bashi abinci ba. To yau kuma na cafke ka, na ma kuri. Ama alimta law annaka at'amtahu, da ka ɗauki abinci ka bashi, kai masu dukiya, ka ci ka sha ka wurgo ka shi ya faɗo gidan wani, kuka tafi ƙarfinsa. Amma alimta law annaka at'amtahu, Allah zai ce ya kake ganin da ka ciyar da shi. Nawa makwabtansu sun kwana da yunwa, su kuma suna shan dana sha shan wahala, suna ta fama babban tita mai su, kada Allah ya sa su ci abincin su suka sani. Amma alimta annaka law at'amtahu, da ka ciyar da shi, lawajadta zalika indi, da ka samu cikakken lada a wurina. To baka ciyar ba, yanzu na ritsa ka. Ibn adam, kai dan adam, istasqaituka falam tasqini, nan fa na nemi ka shayar da ni ruwa, ka hana ni ko da fiya wata, ka hana ni ruwa. Qala ya rabbi kaifa asqika, ya Allah ya zan shayar da kai, wa anta rabbul alamin, kai na ubangijin talikai. Qala istasqaka abdi fulan, bawa na wani ya nemi ka bashi ruwa, Falam tasqihi, baka bashi ba. Amma innaka law saqaitahu, da ka bashi ruwan nan, wajadta zalika indi, da ka samu cikakken lada a wurina. Kash, baka yi ba, na ritsa ka. Wa'annan sai Allah ya ritsa su a filin alkiyama, sai Allah ya tambaye su, jama'a kun ji tambayar? Ba su ba da amsa ba, ba a faɗi ya Allah zai da su ba. Ko iya tambayan kawai aka yi an sha wuya. Ko ba ka ba jama'a? Akwai abun da ba a maka komi ba, tambayar kaɗai an sha wuya. Wasu yadda suka sha rauna, suka zo suka yi wani mugun overtaking, suka abun nan. Ya ce gaskiya kun iya komi a addini, sai dai tuƙi ne kaɗai ba ku iya ba. Sai kowa ya tiris, ba zagi ba duka, amma an dafa mutum kuma. Ka gane ko? Jiya nake ba wasu labarin yadda wani ya ba da labari, wai wani kullum ana masa sata, shagonsa ana masa sata, ya rasa ya ake ko ba ballewa ake ba. Wani ya ce masa ka zo shagon kaman ka tafi, sai ka zo ka kwanta a cikin shagon ka buya. Cikin dare sai ya ji ana budewa, ya shiru, ya da ya tabbatar wannan ya shigo, sai ya kunna wuta, sai ya ga makwabcin shagonsa ne. Suka da ya ce malam wani ya ne? Sai ya ce na zo shan fiya wata ne. Sai ya ce masa ga can firiza, je ka sha. Shi kenan, sai ya je ya buɗe ya ɗauki fiya wata ɗaya sai ya fita. Cikin dare wajen 12, wajen ƙarfe 2 dare, daga gidansa ya bari ya zo shan fiya wata a shagon makwabcinsa. Kaga ko bai ce masa koyo ba, an gama ba, zai sake zuwa shan fiya watan ne? Ba zai ce masa koyo. Kuma yanzu in ya ga dama ya kira shi ya ce zo in aike ka, ya yi sai ce ba zai je ba? Ba ya samu dan aika ba shi kam? Yi wane zo nan aike ka, kuma ana hira zai musu da shi, amma bai dake shi ba, bai zage shi ba, har ma ya nuna masa gacen wajen fiya wata. Sai wani ya ce to ai wani barawa ma da ya zo ya shiga ɗakin wata mata a kama shi, me ka zo yi? Ya ce wai kashi ya zo. Ka ce to duk anguwanku ka gani ko? To idan aka ritsa mutum akwai abin da ko ba a mar komi ba, to ko shi kenan magana ya kare. In gani? Wannan hadisin Muslim ya ruwaito shi, hadisi na 2569. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an anna rasul muje ko? Na'am? Tam yayi? To shikenan za mu sun ce mun tsaya ana. Ya ba ni na tsaya ba, su suka ce mun tsaya. Lokaci yayi za mu yi matsaya a nan, in Allah maɗaukacin sarki ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba. Akwai wani ɗan uwa, na manta suna da kuka ga mu ba. Ma Nura, da Allah ya masa arzikin buɗe shago na sai da abincin kaji. To muna masa addu'a da fatan alheri. Allah ya sa ya buɗe a sa'a. Mu kuma mun ji nan ko duk wanda zai sai abincin kaji sai tafi wajen ma Nura ko? Sannan kuma Allah ya sa duk inda aka taɓa allura sai wajen ya zama garma. Allah ya sa mu ji branci sun fara yawa. Allah ya ja mu ji ka koma dila. Wanda duk auren Allah mai sauƙi ne. Duk wanda yake fatan kuma ya samu wani abun da zai na sana'a bai samu ba, Allah ya masa dalili. Allah ya mana dalili gaba ɗaya. Waɗanda kuma sun samu sana'an suna yi, Allah ya ƙara mata ƙwari, ya ƙara mata albarka. 'Yan kasuwa, masu sana'a, manoma ma Allah ya sa su yi farin gani. Ya Allah, duk waɗanda suke da buƙatan auren na abubuwa sun ci kurkure, Allah ka daidaita. In Allah da za mu yi matsaya a nan, in Allah maɗaukacin sarki ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba. Amin, amin. To Allah ya na'am.
Wancan bayanin da kai na matan da ta zo ta kawo ƙarar mijinta ne.
Eh.
Ma'ana ka ga tun da azumi na taɗawu'i ko na nafila da ake karya shi, yadda za shi miji zai karya azumin, abinci zai dafo ya sai ta ci dole ko ruwa zai dafa ta.
Na'am. Zama da da shi. Eh, a'a. In shi ya daho abinci ya kawo mata.
Shi kenan ba shi kenan ai mai sauƙi ne. Na'am.
Daga cikin gida ne suka ce suna roƙon a yi wa mata nasiha ina ya kamata suna yin sallah. Wasu suna yi a tsakar gida, wasu suna ƙofar ɗaki, wasu ma har kusa da banɗaki suke yin sallah. Sai suka aiko suka ce a yi musu nasiha.
Wata ce ta turo magana cewa ina ne ya kamata mace ta yi na yin sallah a cikin gida. Binti Humayd, in ba na manta ba, as-Sa'idi, ita ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina so in zo masallacinka ina yin sallah. Kaga dai ai sallah a masallacin manzon Allah girman sa ya kai inda ya kai. Ya ce a'a, ki je ki sallah a masallacin anguwanku ya fi nawa. Kuma na anguwan nasu bai kai na manzon Allah ba. Ce kuma da ki sallah a masallacin anguwanku in akwai a ƙofar gidanku to ya fi. To da ki sallah a masallacin ƙofar gidanku kuma gwanda tsakiyar gida. To tsakiyar gida kuma gwanda ki shiga ɗaki falo kenan. To falo kuma gwanda cikin uwar ɗaka. Uwar ɗakan kuma can tsakanin akwati da durowan kinnan wajen da ɓeraye suke yawan bi a gujen nan, to ya fi akan abun nan. Kenan mace ta shiga ɗaki, ɗakin can cikin duhu shine afdaliya. Nan ne wajen sallan mace. Amma mun gane wannan? اللهم صل على سيدنا محمد وارحم محمدا وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الله كقال من إيماني، الله كرفع من أسيري دنيا دلاهرة، bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyi Allah ka tsare mu. Allah muna roƙonka ka ba mu damuna mai albarka. Allah muna roƙonka waɗannan shugabanni Allah ka sa masu tausayi ne a gare mu. Allah ka ɗora su akan daidai. Allah Ubangiji ka fidda Najeriya a halin da take ciki, halin tsaro, halin tsadan man fetur, halin tsadan abubuwa, Allah ka kwarinye mana. Wannan bawan Allah da ya buɗe wannan shago, Allah ka sa ya buɗe a sa Allah ya sa albarka a ciki, da sauran bayan Allah da suke sana'o'i daban-daban duka Allah ya sa albarka. Allah muna roƙonka matanmu Allah ka ƙara musu albarka, ka ƙara musu shiriya. Allah maɗaukacin sarki muna roƙonka mahajjatanmu waɗanda suka rage Allah sa su tafi lafiya, waɗanda suka tafi ko yanzu suna dab da isa muna roƙonka Allah ka sauke su lafiya, waɗanda suke can duka Allah ya sa aikin haji karɓaɓɓe. Ubangiji ta'ala ka rufa mana asirin duniya da lahira. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi.